To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutunci. A wannan rana ta Alhamis, ko in ce a wannan rana ta Asabar, a 20 ga watan 5 shekara ta 2023, muna tare da wani babban bako a wannan fili namu na Mu Tattauna. Kuma wannan babban bako namu, masu kallo da sauraro, za mu so mu ji ya bayyana cikakken sunansa, daga inda ya fito, kuma da kuma me yake so ya magana a kai. Baƙonmu, barkanka da shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna.
Awa, barka ka dai, Malam Aliyu, ya yau, ya harkoki yau da kullum?
To alhamdulillah. To da farko za ka faɗi cikakken sunanka.
To sunana dai mafi galibi duk mai zuwa gidan dambe, mai kallon YouTube da sauransu ya san sunana Ciyaman Hana Gada.
Haka ne. To
Takamaiman sunana wanda kowa.
haka ne. Wane ɓangare kake goyon baya a wasan gargajiya na dambe?
A ɓangaren Jamus, Arewa.
Kai Jamus ne?
Ni ba Jamushe ne.
To ɓangaren wasan na gargajiya ɓangare uku ne: Jamus, Gurmaɗa da kuma Kudu. Kai kana ɓangaren Jamus. To da me ka shigo wannan fili namu na Mu Tattauna, me kake so ka ce?
Yes. Ni abin da nake so in tattauna ɓangaren mu na Jamus. To akwai dan wata muhawara ta shiga kwanan baya, ko kuma in ce watan baya kafin a fara azumi zuwa shiga azumi, tsakanin shugabanninmu na Jamus.
Haka ne.
To wanda na ɗan ji wani ɗan cece kuce tsakanin shi Katika, tsakanin shi da Baba na 'Yan Kuzo.
Haka ne.
To gaskiya, hakikanin gaskiya, na so in ɗan ce wani abu a lokacin. To gaskiya akwai abubuwan da suka ɗan tsayar da ni, ban samu na ce wani abu dangane da abubuwan da suke tattauna tsakanin su. Amma ni fatana da su a matsayin su na Jamus, wanda suke ɓangaren Jamus, wanda yake wannan mutane an riga an san su a duk dambe, duk inda ake a ce ake dambe a ƙasar nan Najeriya, babu inda ba a san wa'annan mutane ba, ba ma Najeriya ba, ƙasashen waje. In a ce za a fita da harkar dambe namu na gargajiya, za a san su, saboda suna goyon bayan dambe 100% saboda su ba ma ɓangaren Jamus kaɗai ba, kudu, Gurmaɗa, duka suna tsaye akan wannan harka saboda ci gaban damben gargajiya da sauransu.
Haka ne. To ciyaman Hana Gaɗa, menene ka ji an yi wanda kake gani kai bai ma daɗi ba, haka kake ganin cewa ya kamata a ce kayi magana a matsayinka na mabiyi?
To amma Abin da ya sa ni a matsayina na mabiyi kuma na Jamus, gaskiya da na ji wata rana, na ji Alhaji Babangida yana magana akan Baba na 'Yan Kuzu, abubuwan da ya yi mashi da sauransu.
Eh.
Na jira cewa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, yana ganin Alhaji Aliyu, yana ganin Aliyu kai ne na kana kamar yana kuke magana da kai da shi, yana cewa Baba na 'Yan Kuzo yana mai kaza, yana mai kaza, Allah ya amma ba ko ya zage shi ko ya ga mai wasu maganganu, amma shi yanzu azumi ne za a shiga, ko kuma ba zai iya ce mai komai ba a wata azumi da sauransu, sai bayan sallah da sauransu, kaza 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 za su yi magana, shi zai mai abin nan, zai kaza, zai kaza.
Hmm.
To ni wannan abin da na ji sai ban ji daɗi ba a ce a matsayin su na shugabanni namu, don mu muna goyon bayan su 100% a matsayin mu na Jamus.
Haka ne.
Da ba ma Jamus ba, hatta wani bangarora gurin mata kudu suna goyon bayan su, saboda irin saurakin abokanmu irin Alhaji Aminu Mai Unguwa da ke kudu, wakilin Kudawa, irin su Alhaji Ya Kashe Ankari, wakilin Gurmaɗa, duka abokanmu ne, muna haɗuwa a zo a zauna a yi hira, a yi taɗi, a yi abun nan. To su kansu ma da suka ji irin yanayin yadda wannan abubuwan ke tafiya, ga ba za su ji daɗi ba, saboda su duka su gaba ɗaya shugabanni kuma duka abokan juna ne, ana tare.
Haka ne.
To amma ni abin da nake faɗi a kai tsakaninsu, don Allah dan Annabi su yi haƙuri da junansu gaba ɗaya domin harkar nan ta ci gaba, don abubuwan ƙarshe ma yaren da muke supporters na harkar damben nan, su ma kansu mu ƙara jan hankalinsu, mu ƙara haɗa kansu gaba ɗaya, kudu da Gurmaɗa da Jamus. Saboda haka, saboda shi wannan wasa yana da muhimmanci gare mu, mu masu kallon shi da sauran al'umma, saboda abin da ya sake da muhimmanci, duka wanda ma ba haushi ba, wasu ƙabilu ma da dama suna kallon wannan wasa, za suna jin daɗi sosai. Saboda ban manta akwai wasu suke kallon mu a YouTube, irin kuna magana da mu ɗin da sauransu, za.
Mm.
Za su zo su kira mu suna cewa kai, amma gaskiya suna ganin mu a wuraren nan an hilin tattaunawa wajen wasannin nan suna jin daɗi. Gaskiya su taɓa zuwa kalla, amma suna kallo a waya, suna sayan data, suna kallo, gaskiya suna jin daɗi. Irin gidajen damben Abuja, gidan Ali Zuma, irin gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti Kano, irin gidan damben Bambarewa da ke Maraba, suna kama irin wannan gidajen damben, suna kuma jin daɗin abubuwan na ƙayatarwa. To kaga irin wannan a ce shugabanni waɗanda suke duniya sun yi fice, duniya ta san su, kaga tsakanin da Allah ana samun matsala irin wannan. Kaga dole mu buɗe baki mu yi magana. Irin Alhaji Babangida Katikan Mabelo, kaga na riga mun san wannan mutum, shi yana da kirki kuma yana da haƙuri. Saboda wata rana ba zan taɓa manciya ba, tsakanin nan muna gidan damben Ali Zuma muna zaune, bawan Allah ne shigo kamar ana wasa ana taɓewa, ya zo da takarda na mota da makullin mota ya mika ma Alhaji Auta na mai turare. Wannan abu hakikanin gaskiya na ɗaya daga cikin abun da ya ban sha'awa kuma na ji ina son bawan Allah nan. Saboda duk wanda ke kyautata ma makiɗi da ɗan dambe, ni a matsayina na supporter ko na wani ɓangare, wallahi ina sha'awa. Dan zan iya shiga gidan dambe, wallahi bai ne in kashe ko sisi ba, amma in na ga wani ya fito yana irin wannan, yana irin yin alheri haka, to sai in ji sha'awa ni ma in cire kuɗi na in ba da. Saboda menene? Saboda abun yana burge ni kuma yana ƙayatar da ni a zuciyata. To amma tsakanin juna ana tare, in ji wani abu zai son yana son ya shiga tsakani, to ba ma ni kaɗai karan kaina ba, al'umma da yawa wa'anda ke sun yi magana akan abu suna kira su ce to ya kamata irin wa'annan su kira su mu yi magana sauransu. To na kira baba na gwagwa akan magana, to na ta kiran lambar shi bata shiga ba. Sai shi ya ce mashi to a matsayin ka baba, kai a nan Abuja kai ne muke gani, shi ne kai ne wakilin mu, inda duk wani abu da zai taso kai ne wakilin mu akai, ya kamata ka kira baba na yan kuzo da Alhaji Babangida ya yi magana akan wannan al'amari, saboda musasan a sasanta juna yayi a tsaya wani riƙe wani a zuciyar shi akan maganganun wasanni da sauransu.
Haka ne.
To ka ji abin da yasa, dalilin da yasa Alhaji Aliyu muke ganin cewa ya kamata a tofa albarkacin bakina a dukkan wanda yake yana a wannan harka ta kallon damben gargajiya supporters. To musamman wannan al'amari dai wanda ke cikin shi, musamman ire-iren su Alhaji Babangida Katikan Mabelawa, to mu mabiya ne, saboda mu muna kwaikwayo ne gare su.
Haka ne.
Mu ma zuwa ga muna gurin wannan karaga da suke riƙe da ita, mu ma Allah hore muna mu riƙe wannan karaga tasu, wanda yake duk wani abu da zai taso na ɓangaren harkar gidan dambe, Jamus, kudu, gurumada, ya kasance mu ma muna ba da ƙarfin gwiwar mu da sauransu akan wannan al'amura.
Haka ne.
To gaskiya shi abin da sa nake magana da kai Alhaji Aliyu, dan in jaddada ma duniya cewa da su don Allah don Annabi mu haɗu gaba ɗayan mu, mu haɗa kanmu a al'amarin wasanni ne da wasa da dariya na gargajiya, da wanda ke sa ba mu ba ma Hausawa, musamman sauran ƙabilu suna sha'awar wannan wasanni. To samun wata faraka shi ke kawo abin zai taɓarɓare, ko kuma tsakanin wannan 'yan wasa da muke tare da su, muke yaran da muke tare da su, muna suna wasan nan muna sha'awa, muna jin daɗi, to kuma su ga ana samun wannan faraka, kaga abun bai daɗi ba. Dalilin da yasa kenan nake magana akan su, saboda haka don Allah Annabi su yi haƙuri da junansu.
Eh, kusan za mu iya cewa ciyaman hana gaɗa ɓangaro, kamar yadda na gaya maka, ɓangarorin wasan nan ɓangare uku ne. Akwai ɓangaren ku na Jamus, akwai su ɓangaren Gurmaɗa, sannan akwai su Kudawa. Eh, menene yasa wannan turka-turka ta fi yawa a tsakanin ku ku Jamawa?
To gaskiya mu ɓangaren mu gaskiya akwai matsala, saboda kaga musamman ma irin nan Abuja, kaga mafi galibi muna kokuwa cewa ya kamata a ce kamar irin nan Abuja a ce akwai shugabanni waɗanda suka shafi Abuja nan zuwa Maraba, ya kasance har Kano, waɗanda suke masu dai ƙarfi, waɗanda yake irin su Alhaji Babangida suna da ƙarfi, amma ya kasance a ce akwai ire-iren mu 'yan bana bakwai wanda suke suna da haɗin kai ɓangaren Jamus. To gaskiya tsakanin Allah ɓangaren Jamus muna da gyara. Muna da gyara ɓangaren Jamus, saboda Allah, magana ta gaskiya. Dole ake samun irin wannan matsaloli. Kaga irin kudu, kaga su ba su da wannan matsaloli. Kaga ire-iren su Alhaji Aminu a gidan damben nan na Ali Zuma, irin su wannan wa yake da suna?
Kashi Ankari.
Eh?
Kashi Ankari.
Alhaji ya Kashi Ankari, Abdullahi Wake Bena, duka kaga wa'annan su sun haɗa kansu wannan ɓangaren. Amma mu yanzu ɓangaren Jamus, in ka fito yanzu ka tsaya.
Ɗora kawai, ina jin ka.
Yawwa, abin da yasa kaga mafi galibi Jamus Na rashin haɗin kai, gaskiya za mu zuwa mu da haɗin kai tsakani da Allah.
To me yasa? Me yasa?
Abin da sama mu da haɗin kai, rashin tsayawa a tace. Akwai lokacin da su baban yan kuzu, su Alhaji Babangida aka haɗu zuwan da Mamman Bashar ɗan ke na ƙarshen nan gidan Ali Zuma. A wannan ranar gaskiya baba na gwagwa ya kira ni. A wannan ranar na riga na yi azdan, ina zaune ban da lahiya, kuma ban kira kowa na gaya mai, amma Ali Zuma ya san da maganar azdan ɗina, dan na kira Ali Zuma na gaya mashi. Na ce gaskiya ban kaga kwana biyu ban gani ba, amma na samu haɗari ina zaune. Ya ce oke, gaskiya ya ji, amma wallahi bai samu lokacin da zai kira ni ba. Na ce mashi babu komi. To sai baba shi ainihin baba wani gwagwa ya kira ne, ya ce min to ya magana kan zo mana maganar meeting da za mu tunda kowa da kowa. Na ce shi wallahi na yi haɗari ina gida ka na samu karaya. Saboda haka ba zan iya samun abun nan ɗin wannan abun nan ba. To lokacin an so a yi mitin ne a yi zama, kuma a lokacin ne ya kamata mu tsaya mu gaya ma juna gaskiyar mu gabaki ɗaya, Jamus, kudu, Gurumada.
Haka ne.
Magana ta gaskiya, kuma a lokacin nan kaga Jamus kudu da Gurumada, tsakani da Allah ne za mu in suka ji ma ko su kansu suka shigo za su ce eh gaskiya su ba mu goyon baya 100%, su ce gaskiya mu ma kamu ya kamata mu haɗa kanmu.
Haka ne.
To abin da ya kawo mana matsala kenan mu dai ɓangaren mu Jamus.
Kusan za mu iya cewa, ciyaman, wannan abin duk akan shugabanci ne. Me yasa ba za ku ba da goyon baya a yi zaɓe domin a tsaye da shugaba guda ɗaya ba?
Ga abin da nake so, ga abin da nake so, an shiga wurin nan ga abin da za a tsara, ga taimakon da za a yi ma ɗan dambe. Wallahi ba zan mance ba Malam Ali, a Abuja nan idan aka ce Ali Zuma ya sa dambe, ya taɓa sa damben mota da ya sa masu ɗan Ali. Ya ce kowane ɗan ɓangare ya kawo ɗan damben shi. Wallahi da muka zo da ɓangaren ɗan damben mu Jamus, kowane mai unguwa ya kawo ɗan damben shi, kashi an kari ya kawo ɗan damben shi. Sai muka yi tsaye, na yi tsaye da ɗan mashi, na ce ah dan mashi, to mu ɓangaren mu waye zai abin da yake? To bai sani ba, sai dai in mu dole za mu yi magana. Wallahi dole muka buɗe baki da dan mashi muka yi magana, muka ba da dan Ali da waye ma. Da ni da dan mashi muka ɗauki kuɗi da Abdullahi Jibiya, muka je muka tura masu dan Ali kuɗi, muka ce su hawo mota su zo su damben nan. Wallahi bari in gaya maka, ni dai na san dan Ali ya ci mota, amma wallahi babu wanda ya kira ni cikin su, ko dan Ali ya zo ya ce mana a mai gida ga abubuwan da ko shi Allah Jibiya ya ce ban ga dan Ali ya zo ya gwada mai mota, ko shi wannan dan mashi. Ni dai kawai na gari an yi an ce an kare mun cin mota, ce to alhamdulillah. Kaga duk rashin shugabanci ne ka wannan.
Haka ne.
Saboda muna gani ai kudu ko ajo suka yi, zaka ga dan damben su ya tashi ya ɗauki kuɗin da aka yi mai ajo ya je ya mika ma mai gidan shi. Muna gani Gurmaɗa ko dan ko ajo aka yi masu, za ka ga dan damben su ya tashi ya je ya mika ma mai gidan su a Gurmaɗa.
Haka ne.
To Jamus mu kuma waye muka taba gani wanda aka taba haka, wanda yake da mai cikakken mai gidan da zai zo dan dambe a mai biki, ya zo ya tashi tsaye ya ce ga mai gidana nan, duk abin da aka yi ya zo ya mai tsaye a gidan? Babu.
Haka ne.
To ka ji duk rashin shugabanci ne shi kamuna na matsalar ɗan damben mu ma suke ɗan samun matsaloli, sai ga ɗan damben mu ma ƙarshe yana ɗan rabe-rabe, yana menene sauransu, saboda irin yadda su gurmaɗoɗin da gurmaɗa da kudu yadda suke da shugabanni masu zuciya. Kaga su duk lokacin da abu zai taso haka zai abu nan zai abu nan. Amma kai yanzu in ka fito a gidan dambe, misali ya Allah ya ce kuɗin ka abin da kake da shi bai wuce 10,000 ba ko 5,000 ko 6,000, ka kana son ka taimaka ma akwai maroƙa, akwai makiɗa, a wannan duk kana son ka yan musu, kuma akwai yan dambe, ko ba haka ba ne ba? To sai kasance a ce kai ma ɓangaren nan naku in ka fito akwai waɗansu kuma masu zuciya irin ka. Kaga za a yi samun ci gaba. Kaga kamar irin su Alhaji Lawali na Tambuwal, kaga irin wannan shi yana cikin gidan dambe shi ma yana taimakawa.
Haka ne.
Shiga shi kahin ka yunkura, lokacin za ka yunkura kai ka je ka yi abu ka dawo, sai ka ga shi ma ya yunkura ya taimaka ma dan dambe. To kaga shi ma'aikaci ne, wani bi ba zai samu damar lokacin da zai zo gidan dambe ba, harkoki sun mai yawa.
Haka ne.
To amma ana zauna da ire-iren su duka gaba ɗaya tsaya a yi mitin, to duka insha Allahu wannan abubuwan duka zai ana ci gaba. Ga su Alhaji Umar Daura, duka ana tare. Duka in ana tare aka haɗa kai aka yi komi, duka wannan abun duk sai kaga an zo an wuce wurin. Amma ga irin kudu, Alhaji Aminu mai unguwa, Alhaji Tanko daraktan magina, kaga wannan kamar irin su dan wannan wa ake ce mashi, Sarki Dan Isa, kaga duk irin su wannan suka shigo gidan nan, kaga dole duk su zaburta mu, saboda mu ba mu da wani ainihin shugabanni wanda yake kasan abun akwai zuciya ko bayan shugabanci akwai wanda suka suna da zuciya ga abun, sai a fito a abun nan. To amma gaskiya Jamus, tsakani da Allah, ina kira ga Jamus namu mu sa haƙuri a zauna a haɗa shugabanni wa'anda yake za a zauna a tafiyar da al'amuran nan dukkan mu gaba ɗaya, yadda gurmaɗa suke ma ɓangaren su, yadda kudu suke ma ɓangaren su, mu ma mu ta tafiya a haka.
Tsakanin da Allah, ni abin da sai ga na sa baki na akan magana Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ya man. Saboda ni Alhaji Baba na yan kuzo, tsakani da Allah da Annabi, ko waya so guda Baba na Gwagwa ya haɗa muka yi waya da shi. Yace za mu haɗu a zo a yi magana mitin a cire shugabanni. To shi kuma Alhaji Babangida gaskiya abin da ya zo ya nan gaba na ji daɗi. Yan dambe kashi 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 duka ɗan da ya zo gari nan ya cire kuɗi ya bashi. Sannan gaba na zo ɗauki makullin mota da takardun mota ya ba auta. Sannan kuma ni ina fatan alheri da na gaya ba auta sai na ji daɗi kuma ne farin ciki. Sai na ce Allah shi ma wannan wanda ke tare da shi mamu da shi ma Allah ya kawo wani ko ta ɓangaren Jamus ko ta ɓangaren Gurmaɗa ko ta ɓangaren Kudu, shi ma Allah ya kawo wani zo ya miƙa mashi.
Haka ne.
Yawwa, sannan kamar su halar Tanko da suka zo suka yi ƙoƙarin kuma biya mai Makka, kaga duk nan wurin ma wallahi alhamdu duk mun ji daɗi.
Haka ne.
To saboda haka wallahi tallahi ni abin da yasa kawai nake ba da goyon baya ga mutanenmu, wallahi haɗin kai shine wani abu. Rashin shugabancin nan ba daidai ba ne.
Haka ne ciyaman, abu na ƙarshe, wani shawara za ka ba wa waɗannan shugabanni guda biyu da kuma 'yan damben ku na ɓangaren ku na Jamus? Waɗannan shugabanni guda biyu ko su ne Alhaji Babangida Katika da kuma shi Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu. Wani shawara za ka ba su abu na ƙarshe a cikin minti 1?
Shawarar da zan ba Baba na 'yan Kuzu da shi da Alhaji Babangida Katuka, don Allah don Annabi su yi haƙuri, su yi haƙuri, mu haɗa kanmu wuri guda, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu tahi da shugabanci, a tahi da shugabanci. Domin mi idan suka Baba na 'yan Kuzo ya ja gehe, Alhaji Babangida ya ja gehe, kuma gida guda ake, kaga ana za a yi ta ana burma mu ciki wuka, wannan ya faɗi nashi daban, wannan ya faɗi nashi daban, kaga su kansu 'yan damben ma ba za su ji daɗi ba. Supporters ba za su ji daɗi ba, sauran supporters abokan mu wanda suke ɓangaren kudu da ɓangaren gurma da kaga ba za su ji daɗi ba.
Haka ne.
Yawwa, saboda haka ni shawarar zan ba da ta ƙarshe guda ce, don Allah don Annabi, Alhaji Babangida Katikan Mabala, ka yi haƙuri, wannan abu tsakaninka da Baba na 'yan Kuzo, don Allah don Annabi ka bar shi, Baba na 'yan Kuzo ka bar shi, a zauna tsintsiya maɗaurin kiɗe domin abubuwa su ci gaba. Saboda ba wai mu ba, sauran waɗanda ma ba su kallo zuwa gidajen dambe, masu kallo a YouTube ko a abun nan a TikTok, wallahi tallahi suna sha'awar abun nan yadda tunani. Dukan kuma Alhaji Ali ɗan jarida, kuna ganin irin yawanci yadda mutanen da suke gefe ma ba masu zuwa gidan da ba suke kallon ko a wannan abubuwan suna da yawa.
Haka ne.
Yawwa, to saboda haka don Allah ni dai shawarar da nake ba da ake nan tsakanin su, Allah su yi haƙuri.
To haka ne. To ciyaman, mun gode da wannan shawara.
Yawwa.
To masu kallo da sauraro, kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan fira kenan da ciyaman Hana Gada wanda yake garin Abuja, shi ma ya shigo ya tsegumta albarkacin bakinsa a wannan fili namu na mu tattauna a wannan kujiba kujiba ko mu ce turka-turka da take faruwa tsakanin jamawa. To ciyaman Hana Gada, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan kuma wani lokaci ya sake ƙara ba mu dama, za mu ƙara tattauna da kai a wani fage ba wannan ba. Mun gode. Sai ka